Alaikum. Wato akwai wasu wanda suke bibiya na wanda suka turo mini da tambaya, wasu kuma suka kira direct inda suke tambaya, wa kuma tambayar na da muhimmanci sosai saboda yanayin tambayar. Wato tambayar ita ce, wai me yasa ake ta zance, ake ta magana akan dawowar Nuri Almaliki? Wato Nuri Almaliki wanda ya prime minister ƙasar Iraki tun daga 2006 zuwa 2014, shine prime minister bayan kaucewa, bayan kashe Saddam Hussein. Me yasa ake ta magana akan dawowarsa, ko me yasa ake tsoron dawowarsa? Wane ne Nuri Almaliki? To a wannan bidiyo din zamu fahimci, a gurguje zan nuna muku wane ne Nuri Almaliki, saboda wannan tambayar wato za ta bayyana wasu abubuwa da yawa wanda wasu kila ba su sani ba. A wannan bidiyo din za ta dalilin wato bayani akan Nuri Almaliki za mu fahimci wane ne Nuri Almaliki, yadda aka kashe Saddam Hussein, dalilin da yasa aka kashe Saddam Hussein, yadda ita kanta Alƙa'ida, ina aka kafa Alƙa'ida, wace ƙasa ce aka kafa Alƙa'ida, waye kafa Alƙa'ida, yadda aka yi ISIS ta kunno kai a ƙasar Iraki, yadda aka waye kafa ƙungiyar ISIS, da kuma shi Almaliki ɗin inda ya zama shugaban prime minister ƙasar Iran a Iraki, kuma abubuwan da ya haddasa wato mutane suke tsoron dawowar Nuri Almaliki yana iya haifar da wani wato rigingimu a nan Iraki da sauransu. To daga farko dai Nuri Almaliki shine ya prime minister ƙasar Isra'ila, wato ƙasar Iraki, daga 2006 zuwa 2014 bayan mutuwar Saddam Hussein, bayan an sagala Saddam, wato shi ya jagoranci sagala Saddam Hussein. Wato bayan an yi Gulf War a 2000, an gama Gulf War 2013, wato ƙasar Iraki ta shiga wani hali sosai, wato a inda bayan wato aka zo aka ita Amurka ta mara wa shi Nuri Almaliki ba. Nuri Almaliki ya tafi gudun hijira, ya daɗe gudun hijira, ya zauna a Lebanon, ya zauna a Syria, ya zauna a ƙasar Iran, wato da yake shi Shiite Muslim ne. Sannan kuma Iran ta ba shi gudunmawa sosai wajen zama prime minister na ƙasar Iraki. Ita ma America ta ba shi gudunmawa wajen zama prime minister na ƙasar Iraki. Nuri Almaliki ya yi aiki da Iran, ya kuma aiki da America. So this is siyasar duniya da nake yawan ga muku. To a 2006, lokacin da ya zama prime minister, shi ya jagoranci sagale Saddam Hussein. Shi ya sa aka rataye Saddam Hussein har sai da ya mutu, wanda yake akwai dalilai na yin haka saboda irin wato abubuwa da Saddam Hussein ya yi wa 'yan Shi'a. Shi kuma Nuri Almaliki ɗan Shi'a ne. So a lokacin da ya zama prime minister, shi ya jagoranci wannan abu. Kuma daidai lokacin da ya zama prime minister, sai ya riƙa wasu abubuwa wanda ana tunanin zai zo ya gyara ƙasa, zai zo abin nan, sai ya zo sai wato akwai abin da aka ce wato ya yi alkawarin zai zo ya yi de-Baathification, wato kauda wannan party ɗin da ya sa Saddam Hussein ya zama shugaban ƙasar Iraki, sannan kuma zai zo ya haɗa kan ƙasar Iraki. Amma kuma da ya zo sai ya canza, sai ya riƙa wato bita da ƙulli, ma'ana abubuwan da Saddam Hussein ya quite okay. Saddam Hussein ya kashe 'yan Shi'a sosai, ya kashe 'yan Shi'a a Karbala, ya kashe 'yan Shi'a a Halabja, ya kashe 'yan Kurdawa a Dujal, ya kashe 'yan Kurda sosai, ya masa amfani da chemical weapon. To a Saddam Hussein ya kashe 'yan Shi'a sosai, saboda abin da ya jawo ma yaƙin Iran da Iran shine a lokacin da Ayatollah Ruhollah Khomeini yake so exporting, wato ya shigo da Shi'anci ƙasar Iraki, shine Saddam Hussein ya yaƙi wannan abin da ya kawo yaƙi kenan tsakanin Saddam Hussein, wato tsakanin Iran da Iraq na shekara 8 ana wannan yaƙi. Duk da shi abin da Ayatollah Ruhollah Khomeini ya fahimta shine the next bayan Iran, ƙasar da za ta zama wato stronghold na Shi'a ita ce Iraki, saboda akwai 60% Shi'a a ƙasar Iraki. To a wannan lokacin da ya hamuki bayan an sagale a Saddam, wato Saddam Hussein, sai ya fara kuma wato ya fara wato bin 'yan Sunni a ƙasar Iraki, yana kashe su. Wannan aji a bincika, wannan dalili kenan ake ta maganan dawowar Nuri Almaliki zai iya haifar da wasu ƙungiyoyi da ta'addanci, kuma zai iya haifar zai dawo 'yan Sunni ba za su yadda saboda irin kashe su da ya riƙa yi, a nufin ko ne ga abin da Saddam Hussein ya riƙa wa 'yan Shi'a lokacin da yake shugabanci. So shi Saddam Hussein Sunni ne, amma ya fi karkata akan aƙida na siyasa na Larabawa da ake cewa Ba'at. To shi Nuri Almaliki da ya zo, to ya kashe 'yan Sunni sosai, abin da ya haddasa fitowar 'yan ISIS kenan.
Wato kafin ISIS ne, lokacin Abubakar al-Baghdadi, Abu Musab al-Baghdadi shine shugaban Alƙa'ida a Iraƙi. Abin da ya kawo Alƙa'ida a Iraƙi, Alƙa'ida ta shigo cikin Iraki a 2006, a lokacin da Alƙa'ida bayan, wato ainihin Alƙa'ida an haife ta ne a ƙasar Afghanistan. Shi Usama bin Laden shine ya fara haifar da Alƙa'ida a lokacin da aka tafi ana yaƙi da ƙasar Rasha don ta fice daga ƙasar Afghanistan. A lokacin aka haifi Alƙa'ida. Wato an haifi Alƙa'ida ne don ta yaƙi communism, ta yaƙi na siyasa na ƙasar Rasha wanda aka ƙaƙaba wa Afghanistan. So da Saddam, shi Usama bin Laden shi ya haifar da Alƙa'ida. Sannan kuma Alƙa'idan ta zo ta samu karɓuwa a ƙasar Iraki a lokacin daidai da ita kuma Amurka ta zo ta yaƙi Saddam Hussein, ta kau da shi daga mulki. Su irin su Abu Musab al-Baghdadi suka karɓi Alƙa'ida don su yaƙi Amerika a wato a nan abu. So bayan an zo Nuri Almaliki ya karɓi, ya shigo ya zama prime minister, sai Abu Musab al-Gazawi sai ya canza aƙidar Alƙa'ida, sai ya koma ISIS. Sai da ya koma ISIS, ya asasa ISIS don ya yaƙi Nuri Almaliki da kuma sauran ƙungiyoyi na Shi'a wanda suka duƙufa wajen kashe Sunni Muslim a Iraƙi, saboda abin da zargin abin da Saddam Hussein shi masu shine Nuri Almaliki ne zo yake ramawa, a inda mutane suke tunanin ya zo ne ya gyara ƙasa, amma kuma so ba ƙaramin kisa ya wa Sunni Muslim. Shi yasa kuke suna cewa lalle lalle dawo wa Nuri Almaliki yana iya ƙara fito da wasu ƙungiyoyi dan zai dawo ya ci gaba da inda ya tsaya. So Nuri Almaliki shine ya sanadiyar fitowar ISIS, saboda kisan gilla da ake wa Sunni a ƙasar Iraki na wanda Nuri Almaliki ya yi. Shi kuma ya yi ne don ɗaukan fansa abinda Saddam Hussein ya yi wa 'yan Sunni, ya yi wa 'yan Shi'a. Shi kuma abin da ya sa Saddam ya yi wa 'yan Shi'a, saboda abin da Ayatollah Ruhollah Khomeini yi wajen shigo da Shi'anci a ƙasar Iraki, ya ƙaƙaba wa 'yan Iraki, wanda ya yi kira ga 'yan Shi'a su tashi su yaƙi Saddam Hussein. Shi yasa Saddam Hussein ya riƙa kashe su, saboda shi Ruhollah Khomeini yana son wato wannan abin ya shigo cikin. To wannan abin da ke faruwa kenan. Shi yasa mutane suke ta magana, wato aka fito ana ta magana cewa dawo mu Nuri Almaliki ga abin da ya haddasa, zai dawo ya ci gaba da wanda ke a yanzu haka. Wato ita ƙasar Iran ita take son Nuri Almaliki ya dawo, saboda shi Muhammad Al-Sudani ya gama tenure ɗinsa, kuma ya ce bai da son ya ci gaba da mulki na ƙasa. To duk da ita ƙasar Iraki ta samu sauye-sauye bayan kaucewan su Saddam Hussein da su Nuri Almaliki, sai aka zo aka zauna aka ce, to menene matsalolin Iraki? Akwai matsaloli na aƙida sosai, saboda ana da Shi'a sun kai kaso 60, ana da Sunni sun kai kaso 40. Abin da ya sa ma 'yan Shi'a suka riƙa yaƙi kenan, ta ya za a yi shi ɗan Sunni Saddam Hussein ya zama shugabansu, wanda Ruhullah Khomeini ya riƙa nuna su fito su yaƙi wato Saddam Hussein dan a kauda wannan aƙida na Ba'athism, kafirci ne, sannan kuma a kauda aƙida na Sunni, a shigo da aƙidar Shi'itism. Wannan shi ne magana. To abin da ya faru kenan, wanda ke yanzu a yanzu maganar da ake ciki, zai fito, zai dawo a karo na uku shi Nuri Almaliki. Shi sa ko ga ana ta fito ana ta wallafa wallafe, profesoshi da manya ana ta wallafa kada a yadda Nuri Almaliki ya dawo ya zama shugaban ƙasar Iraki, saboda yana iya haddasa wannan rigima da. To amma akwai ɗan sauye-sauye da aka samu saboda irin wannan rigingimu da aka zo, sai aka ce to bari a yi maganin irin matsaloli. Sai aka sa yanzu a kundi na ƙasar Iraki, shi prime minister shine mai cikakken iko, shine ɗan Shi'a, shi kuma shugaban ƙasa, president, su kuma ɗan Kurdawa za a ba su. Sannan kuma speaker na ƙasar Iraki Sunni ne. Yanda haka abin yake kenan a yanzu, wanda abin da shi ma Siriya yake so yake nan, wanda za a shigo da different abun nan su shigo cikin gwamnati don a daina ƙorafe-ƙorafe, wanda abin da muka riƙa kira kenan ita ma Iran ta yi. Inda Iran za ta yi irin wannan system ɗin, ita ma za ta samu sauƙi a cikin wannan, don a shigo da dukkan ƙabilu, a shigo da dukkan wasu ido, a kafa irin wannan gwamnatin don a rage irin wannan. To wannan abu da ya sa shi yasa wato Nuri Almaliki mutane suke kuka ko kuma suke tsoron dawowansa, kada ya zo ya ƙara haifar da wani bala'i irin wanda ISIS, dan ISIS ba ƙaramin barna suka yi ba a lokacin, saboda irin kisa da Nuri Almaliki ya riƙa masu, irin kisa da ya riƙa masu, shi sa ISIS.
Kafin yaɗa labarai na Axios da New York Times sun buga labarin cewa jagororin adawa na Isra'ila, wato Yair Lapid da wanda yake da jam'iyyar Blue and White Party, wato Benny Gantz, sun zargi shugaban ƙasar Amurka Donald Trump da goyon bayan Prime Minister Benjamin Netanyahu maimakon goyon bayan ƙasar Isra'ila. Sun ce yaƙi da Iran a yanzu bai kamata ba, saboda Isra'ila bata murmure ba a irin abin da ya faru a yaƙin kwana 12 da Netanyahu ya gaban kanshi ya je ya kai ma Iran hari, wanda ya kasance aka kashe mutane da dama a Isra'ila, aka ɓannata kamfanoni da ma'aikatu da dukiya da gidajen jama'a suka ruguje. Har yanzu ba a biya al'umma kuɗaɗensu ba, ba a gina wa'innan guraren ba, kuma yanzu ana nema a ƙaro a kawo wani sabon yaƙi. Sun ce bai kamata ba, ba su goyon baya. Ai Trump Netanyahu yake goyon baya, ba Isra'ila ba. Saboda haka yaƙi a yanzu ba su ce ka a yaƙi da Iran ba, don Iran maƙiyarsu ce, ba ta son ƙasarsu, amma a yanzu bai dace ba. Duk wannan labaran nawa ba zai zo muku ba sai kun je Play Store kun yi downloading ɗin application ɗinmu na ɗan shuwa. Muna sai da data mai ƙarko, data mai inganci, data mai arha. Ɗan shuwa yana da daɗin aiki, nima da shi nake amfani. Na gode.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Wannan shine jirgi wanda mai jan kai, watan shugaban ƙasar Amurka, ya tura Gabas ta Tsakiya domin yaƙar Jamhuriyar Musulunci, watan ƙasar Iran. Ya tura wannan jirgi da sauran jiragen yaƙi da sauran makamai kala-kala zuwa tekun Gabas ta Tsakiya da kuma wasu ƙasashe wanda suke masa biyayya, kamar irin ƙasar Jordan a yanzu haka da jiragen su na yaƙi da kuma jiragen ƙasar Ingila, duka a cikin shirye-shiryensu na yaƙar Jamhuriyar Musulunci. Amma har kawo yanzu, yau kimanin kwana 10 kenan suka fara wannan ikirarin, har kawo yanzu fa Jamhuriyar Musulunci ta zame musu ƙarin kunama, sun kasa kai wannan harin. Suna tsoron abin da zai biyo baya, suna tsoron me ake ciki ko kuma wane irin ƙarfi Jamhuriyar Musulunci take da shi, domin sun gani a baya da ta yaƙi ƙasar Isra'ila, sun ga yadda aka kaya a cikin kwana 12 kacal, sai da ƙasar Isra'ila ta nemi sulhu kada ta kunyata, dole aka yi sulhu aka ka ƙarshen wannan yaƙi. To a yanzu haka mai jan kai ya tura wannan jirgi, wanda wannan jirgi a baya dakarun Huti na ƙasar Yemen sai da suka kusan nutsar da shi cikin teku, sakamakon sun harbo makami kan shi ya zo wajen kaucewa har ya zubar da wasu jirage. Waɗannan jiragen yaƙi da kuke gani a kansa, ya zubar da wasu cikin teku wanda har yanzu ba su iya lalubo su ba. So wannan shine abin da yake faruwa. Don haka ƙasar Iran ta fi ƙarfin ƙasar Iran, ƙasar Amurka ta tunkare ta, don haka suka tsaya suke lissafi, suke shakku.